Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Abokiyar Nishaɗi TV. Kamar dai inda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Sangartacce. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na farko wajen da ta fito ɗaure da zane a ƙirji, ta zauna tana turo baki, sannan suka saka hannu duka suka fara ci. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Dakta ne akan wani magidancin da akalla zai kai shekara 75, sa'an Baba Buhari. A cikin wani katafaren falo sai sambatu yake yana, "Dakta Hayyan ɗina, zaka kawo min Ayan." Shiru yayi saboda alluran da likitan ya mai. Daidai lokacin wani security da ke sanye cikin uniform ya tsaya a gaban falon yana sallama. Izini matar da ke falon cikin shiga ta alfarma ta mai. Hakan ya sa ya shigo, hannun shi riƙe da wata iPad. Karasowa ya gefen Baba Sule, wanda shine kanin mai magidancin da bai da lafiya. Cike da girmamawa ya ce, "Alhaji, wannan shine CCTV footage din na tun ranar da Ayan ya fara rashin lafiya a ɓangaren shi, da lokacin da ya fita daga gidan." Ya kalli matar da ta yi tagumi tana kallon fuskar mara lafiyan ya ce, "Hajiya, akwai buƙatar ke ma ki zo ki kalla, don wata da kayan 'yan aikin gidan nan ne ta fara kawo mai abinci. Lokacin yana gadin, ta ce ke ce kika aiko ta ta kawo mai. To, a yanda dai CCTV footage ɗin ya nuna, yana cin abincin ya fara rashin lafiya." Sai kuma ya ɗan yi shiru cike da damuwa ya ce, "Zo dai ki kalla da kanki, wataƙila ki gane yarinyar. Dan mu nemo ta, dole za ta san wani abu kan batar shi." Tashi matar da aka kira da Hajiya ta ta dawo gefen Baba Sula, ta zauna jiki a sanyaye tana kallo. Tunda ta fara kallo ta dafa zuciyarta tana buga salati. Sai kuma ta fashe da kuka sosai, ta kalli Baba Sula ta ce, "Baba Sule, ina ɗana yayi? Yanzu a dai yanda ya fitar nan, a ina za mu gan shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin musiba." Shiru ta yi ganin mara lafiyan ya ƙara farkawa, ya riƙe hannun dakta da ke kan shi. Ya ce, "Ina Ayan ɗina? Eh, ina ka kai min shi?" Alluran bacci dakta ya sake yi mishi, sannan ya bacci. Matar ta ƙara fashewa da kuka. Baba Sule da security suka fita daga ɗakin don zuwa police station don jin ya ake ciki. Laila ne ta shigo ɗakin, ta kalli Bilkisu da ke kwafe ta ce, "Anti Isiyaka na falon Baba yana jiran ki." Satan kallon mama da ke tsefe Marayyana dogon gashin ta yi, ta ga ko kallon ta bata yi ba. Hakan ya sa ta ɗan yi murmushi, ta ɗau dogon hijabin ta ta fita daga ɗakin. Ɗakin Baba ta yi sallama ta shiga. Ɗaki ne mai faɗi wanda kusan littafan addini ne suka cika shi. Ko ina a gyare, ga gamshin turaren wuta. Daga gefe kuma Isiyaka ne da ya ci gayu cikin normal shadda. Abin shi sai kamshin turaren ɗuri yake. Yana ta kallon ta a kunyace ta zauna nesa da shi akan tabarmar tana wasa da hijabi ta ce, "Ina yini?" Ƙara gyara zama ya tare da lankwashe kafa, ya haɗa tafukan hannu da shi yana murzawa yana murmushi ya ce, "Barka da zuwa Bilkisu gimbiyata, gimbiyan duka matayen garin nan, gimbiyar da ke mulka zuciyata, sarauniyar mata mai gadon zinari." Dariya ta ta kawar da kai don ba ƙaramin kunyar shi take ji ba. Isiyaka amintaccen almajirin Baba ne. Tun yana ƙaramin yaro aka kawo shi almajiranci wajen Baba har ya girma. Shekaran shi 25 yanzu. Yana da aikin hannu don ya iya aikin hula da aikin su shadda. Baba ya riga ya bashi Bilkisu tun tana yar yarinya. Yanzu haka ita yake jira, da zaran ta zana jarabawa za a yi auren su, ya koma da ita ƙauyen su na can hanyar Sokoto. Dan gyara murya ya ce, "Baki ce komi ba Mar'atul Saliha. Ya ƙarfin jiki?" Ana ta ce, "Alhamdulillahi, na warke ai tun ɗazu." Wata torchlight phone ya ciro daga aljihun rigar shi ya zo gabanta. Ya ijiye mata akan hijabi ya ce, "Gashi nan ki riƙe, ina so mu dinga waya ta nan." Da sauri ta kalle, sai kuma ta maki kafada ta kwaɓa fuska kamar za ta yi kuka. A shagwabe ta ce, "A'a, ni dai ba zan karɓa ba. Baba baya son muna amfani da waya, Allah ka bar shi, na gode." Tunda take maganan ya kafe ta da ita, hakan ya sa ta dukar da kanta kasa. Dan ajiyar zuciya ya sauke kafin a hankali ya ce, "Har yanzu kin ki daina shagwaban nan ko? Dan Allah ki daina mini, ji nake yi kamar zan mutu idan kina yi. Ina ƙaunar ki da yawa Bilkisu. Yanzu dai Baba ya riga ya ga wayar, ai ya ma yarda na baki, sai ya sa na kawo miki. Gwara muna yi muna ɗan taɓa waya ko? Mu ma mu yi soyayyar 'yan gayu." Gyaɗa mai kai ta yi tana murmushi da ya bayyana fararen haƙoranta ta ce, "Na gode." Dariya shi ma ya cike da murna ya ce, "Bari na miki waƙa." Dan zaro ido ta yi tana kallon shi, ya mata wani irin kallo ya ce, Duk da ina malami, ai dole na koyo waƙa na magimbiyata don na faranta mata rai. Dariya ta sake yi har da rufe fuska. Ɗan gyara murya ya hakan ya sa ta tsayar da dariyar tana kallon shi. Ya wani kalle ta yana nuna ta da hannu ya ce, "Bilkisu, na yarda da ke, ɗauki amana ta ki riƙe." Ba ƙaramin daɗi waƙan ya yi mata ba. Sosai ta dinga dariya tare da ɓoye fuskar ta cikin hijabi. Ya isa haka dariyan to, yawan dariya bai da kyau a addinin mu. Tashi ki je ki kwanta, akwai school gobe. Addu'a yayi sannan ya miƙe tsaye ya ce, "Sai kuma gobe ko ki yi alwala kafin ki kwanta, zan kira ki ta waya cikin dare saboda ki tashi ki yi sallah ko." Gyaɗa mai kai ta yi ya fita daga ɗakin yana mata murmushi. Hakan ya sa ita ma ta tashi sanin baba na ɗakin. Umma ya sa ta koma ɗakin su. Ganin mama ta yi bacci da Laila a kan gado ya sa ita ta dawo falo ta kwanta a kan dogon kujera three-seater wacce dama a nan take kwana, ita kuma Rayyana two-seater take kwana ko kuma wani zubin su kwana a ƙasa. Da asuba bayan sun yi sallah duk ɗakin baba suka je karatu. Ya koya musu Qur'ani, hadisi da fiqhu. Bayan sun biya wanda ya ba su jiya har sai wajajen ƙarfe 6 sannan suka fito. Kicin ta shiga don hura wuta. Rayyana kuma ta ja ruwa don wanke bayi da makwarara. Ita kuma Laila ta ɗau tsintsiya sharan tsakar gida ta yi. Suna gama duk suka ɗiba ruwan zafi suka je wanka suka ci ɗumamansu da kokon da Bilkisu ta dama. Sannan suka tafi makaranta. Gyara ɗakin mama ta yi fes ta kunna turaren wuta. Sannan ta wuce ɗakin baba ma ta gyara. Tana gamawa ya fito daga ɗakin. Umma hakan ya sa ta wuce nan ma ta gyare shi. Umma sai shi mata albarka take. Ɗakin su ta dawo ta ɗau hijabi ta sa ta kalli mama da ke shan koko ta ce, "In ɗan je gidan baba mama." 500 ɗin kan kujera mama ta ɗauka ta mika mata ta ce, "Gashi nan ma daga nan ki bata ki ce na ce kuɗin zubi na na yau." Da sauri ta fita sai da ta kara gaida baba da wasu almajiran da ta gani tare da shi sannan ta wuce ta tafi. A ƙofar gidan ta hango miji yana ƙoƙarin tada keke. Da sauri ta ƙarasa wajen ta ɗaura fuska ta ce, "Biya ni 200 na yaya miji." Saurayin wanda da kaɗan ya fita tsawo da jiki ya ɗago kai tare da ɗaura fuska har zai yi magana sai ya ga wayar hannunta. Da sauri ya sa hannu ya karɓa yana jujjuyawa ya ce, "Ye waye sai miki waya ɗan aramin?" Make kafaɗa ta ta ce, "Bindi salon ka je ka ɓata mu. Jiya jiyan nan fa isa haka ɗina ya bani." Tsake ya ce, "Yarinya, an jiman nan nima zan dawo da tawa sabuwar wayar. Yau zan ba da ƙaramar tawa na siyo mai kyamara ma. Soft touch. Tun da haka ne ba zan ba ki ɗani ba. Kuma ba za ki min hoto da wayar ba." Saba baki ta ce, "Kai yaya muji kar ya kasa. A ina ka samu kuɗin siyar irin wannan wayar da ka kira wurin 20,000 fa ake siyar da irin wayoyin nan?" Dariya ya ce, "Kin ga tafiya ta ni dai kuma ba zan biya 200n ba." Yana faɗin haka ya ja keken shi ya gaba. Fashewa ta da kuka ta shiga gidan ta faɗa jikin baba da duk ta ruɗe tana tambayan ta lafiya. Cikin kuka ta ce, "Ba yaya muji ba ne ya ƙi biya na kuɗi na ba." Share mata hawayen baba ta yi ta ce, "Bari ya dawo sai ya baki dan gidansu. Tashi ki taya ni wannan wankin, dama duk na kosa ki zo." Karɓar wankin kayan ta yi ta ma baba tsaf, tana gama baba ta zubo mata shinkafa da miya. Zama ta yi ta cinye har da ƙari, kai Bilkisu ba dai ci ba walla. Wuraren 11:30 ta baro gidan ta dawo gida. Wanka ta sake yi sannan ta fara shirye-shiryen school. Mama ta miƙa mata 2,000 ta ce, "Idan za ki dawo daga makaranta, ki sauka a Tudun Wada ki kai ma Balaraba Dillaliya kuɗin Samiranta da na siya. Ki tabbatar ita kika ba mu kuɗin ba 'ya'yanta ba. Kar ki manta ba kin ga ta dame ni na kawo mata sai yau babanku ya ban kuɗin." Karɓar kuɗin ta yi ta cusa can ƙasan jaka ta ce, "Ba zan manta ba mama." Sannan ta fita daga ɗakin tare da mata sallama. Tana karɓar kuɗin mota. Wurin baba ta tafi bayan ta biya gidan baba ta karɓi wainarta a kula. Tana shiga aji ta samu su Walawa na wasan nonon su kamar yadda suka saba. Tsaki ta koma ta zauna, hakan yasa da suka dinga ihu. Fa'iza ta ce, "‘Yar malam, haba mana ki bari mu ji naki manyan nan." Ko kallonta bata yi ba sai ma buɗe jakarta da take yi tana ƙoƙarin ciro littafin biology don sake karantawa don yau suna da test. Aisha Shehu ta buɗe jakarta, cingam ta ciro guda shida ta miƙa mata ta ce, "Kin ji share Fa'iza Bili, ga cingam ɗin bikin Fatima." Dan zaro ido ta yi ta kalli Fatima da ke ta sussun da kai ta ce, "Dama aure zaki ko ki faɗa min?" Walawa ta ce, "To ke kin faɗan mana naki ne da Ishaq ɗinki?" Rarro da ido ta ce, "To ai ni sai mun zana waye tukunna za a yi fa. Ba yanzu ba ne kuma ai na faɗa muku." Hannunta Aisha Shehu ta tafke ta saka mata cingam ɗin a ciki tana kallon tafin hannun nata yanda ya zufa sosai saboda taushi ta ce, Ke dai kin more Bili, jikinki taushi kamar na jaririya. Bai wani mai kike shafawa ne? Jibi dai fatar hannunki taushi kamar auduga. Ya tsina fuska Bilkisu ta tare da zuba cingam ɗin cikin jaka ta ce, yaushe ne bikin? Ran Saturday, amma fa focin gam ne na baki. Biyu na Rayyana, biyu na Laila, muna gayyatar su. Murmushi ta ce, aiko za mu zo insha Allah. Za su yi maganan wani malamin da ke musu physics ya shigo. Hakan yasa duk suka yi shiru suna sauraron karatun. Ko da aka tashi break, Goriba ta sai musu Rayyana guda huɗu da tofi, duk ta zuba a jaka. Sannan ta wuce wajen su Walawa, tare suka ci wainar nata, sannan suka koma aji. Wuraren 5:30 aka tashe su, tare da su Walawa suka jero suna dandarawa zuwa bakin junction inda za su samu mota. Daidai wajen wani mai shayi suka ga wani mahaukaci ya zo da gudu ya ɗau biredin kan tebul ya gudu gefe kan wani dakali ya buɗe yana wani yago ƙato ya kai baki yana ci yana sosa kai. Dariya su Aisha Shehu suka yi suka ce, Allah ya sarki yunwa mahaukacin yake ji. Amma na san idan mai shagon nan ya fito ya kama shi wallahi ba zai ji da daɗi ba. In ni ne shi yanda Allah ya ciyar da shi ɗin nan ya gudu kawai. Gani suka iya yago biredin ya tura baki rabi ya zube a ƙasa, sannan ya ƙara tashi ya koma shagon da gudu ya ƙara ɗauko biredi har biyu. Yana yayyaga ledan jikinsa yana ƙoƙarin yago biredin. Daidai lokacin mai shagon ya fito daga cikin ɗakin. Shagon yana ganin mahaukacin ya fito daga shagon tare da ɗaukar katon icce ɗaya da ya riga ya kama da wuta yau kan mahaukacin da ya zauna akan dakalin yana ta cin biredi. Zai kwala mai da gudu Bilkisu ta yi wurin, hakan ya sa Fa'iza ta ce, ke Bilkisu mai zaki je ki a wurin? Allah sa mai shagon ya haɗa da ke. Mu dai mu wuce mu tafi ba ruwan mu. Jiyawa da suka yi suka yi tafiyansu suna maganganu. Fisgo mahaukacin mai shayin ya a zuciya ya cakumo rigar shi yana jijjiga shi ya ce, don uwarka ka san biredin nawa ka ci? Yanzu nan 600 fa. Kowane ɗaya ₦200 ake saidawa. Don ka jiya ka zo ka ɗauka na barka saboda tausayi. Shi dai mahaukaci ko kallon fuskar shi bai yi ba sai ma cin biredin yake kamar an aiko shi. Hakan ya sa wani zuciya ya ɗauki mai shayin ya ɗaga itacen zai buga mai. Bilkisu da isowar ta wurin kenan ta ce, don Allah malam ka yi haƙuri karkara kai zan biya ka, nawa ne biredin? Tura mahaukacin mai shayin ya kalle ta ya ce, 600. Jakarta ta ciro ta kwaso duka 'yan kuɗinta ta ƙirge su tas har da na motan ta 300 gare ta na kanta. Ta miƙa mai kamar za ta yi kuka ta ce, don Allah ka yi haƙuri karɓi 300. Ga makarantar macen kar ka da kai kaga bai da lafiya bai ma san me kake cewa ba. Gobe idan na zo zan kawo ma ragowar kuɗin. Tana magana ne tana rataye jakar tata a hannu akan saman hijab. Karɓar kuɗin mahaukacin yayi ya ce, wallahi kin taimaka da yau wallahi sai ne mai lilis. Hakanan zai ja min asara ba gaira ba dalili. Kasa karasa maganan ya saboda fuske jakar Bilkisu da ya ga mahaukacin yayi ya ruga a guje. Yayi ƙasan layi a ruɗe Bilkisu ta ce, na shiga uku jakata malam. Taɓa baki mai shayin yayi jiya ya ce, ai sai ki bi shi a wani gida da ba a gama ginewa ba na ga mahaukacin yake kwana a nan ƙasan layi. Ki je tun kafin ya salwantar miki da jakan school. Shigewa shagon shi ya ci gaba da aikin gaban shi. Sosai jikin take rawa ta bi shi da kallo yadda yake gudu yana tsalle yana wulla jakar nata sama. A ruɗe ta dafa kirjinta ta kwalalo ido ta ce, na bani kuɗin mama. Da gudu ta bi shi gashi ya mata nisa. Hango shi ta ya shiga wani gida da ba a gama ginawa ba. Ƙarasawa wajen ginin ta yi jikinta na rawa tana kuka a ruɗe tana bin ginin da kallo. Ganin an mamaye da wajen wurin bola. A hankali ta tsallake bolar da bismillah ta ɗan leka cikin gidan da kai tana goge hawayen da ke zuba. Hango shi ta ya zauna a ƙasa yana zazzage jakan nata ya barbazar da komi na ciki. Ya ɗau cingam yana cusa a baki ba tare da ya ɓare ɓawon ba. Ga kuɗin mama a gefe a ƙasa su ma iska sai kaɗa su yake. Kasa shiga ciki ta yi jikinta sai karkarwa yake tana goge fuska. Shi ko bai ma lura da ita ba, cingam ɗin shi yake ci ya ɗau goruba yana ta jujjuyawa yana kallon shi. Yana kaiwa baki ya tsina fuska ya jefar. Ya ɗau kular wainarta yana ta jujjuyawa ya kasa buɗewa. Jijjigawa ya hauyi yana karawa a kunne yana jin ƙarin da yake yi. Hakan yasa ya fara bubbuga kulan a bango yana dariya kamar an aiko shi. Babu inda baya rawa a jikinta. Ita ba ma ta damu da littafanta ba. Nata ne za ta iya kwafewa, kuɗin mama ne kawai take so. Hakan yasa ta ƙara fashewa da kuka mara sauti. Tana share fuskar jikinta na bari. Gani ta ya tsaya cak da daina buga kular a bango. Ya daina dariyar haukan da yake yi. Lokaci ɗaya kawai ta ga ya juyo da kai ya kalle ta. Hada ido suka yi wani irin faɗuwa gaban ta yi da suka hada idon. Gashi ya ki daina kallon ta. A hankali ta fara komawa baya tana daddafa bango jikinta na rawa.
Turguda kafa ta yi mungun faɗuwa, kanta ya bugu da ƙarfe da ke kan bolan, hakan ya sa ta buga ihu. Daga nan bata sake sanin inda kanta yake ba. Iska da kiraye-kirayen sallar magariba ne ya shiga kunnenta yana ratsa har birin ɗinta. A hankali take buɗe ido, ganin inda take yasa ta miƙe tsaye a firgice. Tana karanta ayatul kursiyu, ko ina na jikinta na rawa. Ƙarin buga abu da ta ji shi ya ƙara firgita ta. Hakan ya sa mahaukacin ƙara jiyowa ya kalle ta. Baya ta fara komawa, jikin shi ko ina rawa yake yi. Jiyar da kai mahaukacin ya ci gaba da bubbuga kular nata a bango yana dariya, kafin ya kamo bakin rigar shi ya cusa a baki yana ci. Hannu ta sa ta rufe bakinta ta ci gaba da komawa baya sadaf sadaf. Haushin kare ta ji a bayanta ya sa ta buga wani irin mungun ihu ta shiga cikin gidan da gudun bala'i don ta tsana kare. Karen ya zo ya tsaya ta bakin ƙofar yana ta haushi. Zuciyarta iris ne ya rage bai fito ba. Mahaukacin ya daina buga kular da yake ya jiyo da kai yana kallanta. Yanda ta makale jikin bango tana kuka kamar za ta suma. Rigar shi ya ƙara turawa a baki yana kallanta yana wani irin lankwasar da kai. Yana taune rigar, hakan ya sa ta tsugunna a wurin tare da rintsa ido da ƙarfi tana ci gaba da karanta ayatul kursiyu. Wani irin mungun kuka da haushin karen ya sake yi ne. Hakan ya sa mahaukacin ya jiyo da ga daina buga kulan a bango ya kalli karen. Zara rigar daga bakin shi ya fashe da dariya. Sannan ya tsugunna shi ma ya ce hun da ƙarfi sosai. Haka ya dinga hun yana matsawa kusa da karen yana tsalle har karen ya bar wajen. Shirin da ta ji ya sa ta ɗago kanta ta kalli hanyar fita, ta ga ba karen. Littafin ta da ke watsa a ƙasa ta ga mahaukacin ya ɗauka yana ta yayyagawa, yana ƙara da wasu gwalagwalan yana ci. Jikinta har rawa yake tana kallon shi, ganin hankalin shi na kan littafin ya sa ta ruga a guje ta bata daga wajen. Haka ta dinga gudu har sai da ta kai bakin titi. Mashin ta tsayar ta hau sai goge hawayen da suka ki tsaya mata take ti. Sai da suka kai anguwarsu daidai kusa da gidansa ta sauka. Malam ta gani tsaye yana ta kallon ta, da alamu dama ita yake jira. Kallon mai mashin ɗin ta yi ta ce, "Bari na amso ma kuɗin." A hankali ta ƙarasa wurin baba tana share hawaye, a natse ya ce, "Me ya faru? Ya aka yi kika da ta haka? Daga ina kike?" Fashewa ta da kuka ta ce, "Faɗuwa ne baba akan ƙarfe, kai na zafi yake yi ma." Hannu ya tura aljihu ya ce, "Sannu, ki dinga yi a hankali, nawa zaki bashi?" ₦100 ta faɗa ba tare da ta daina kukan ba. Miƙa mata yi ta je ta bashi, sannan ta dawo ta shige gida. Hada ido suka yi da Isiyaka da ke biya ma wasu almajirai karatu, ya mata alamu da hannu na sannu, ta gyaɗa mai kai. Asabari ta ɗaga tare da buɗe ƙofa ta shiga cikin gidan. Babu kowa a tsakar gidan, hakan ya sa ta wuce ɗakin su. Surayyana ta gani tare da mama suna ba ta haddan da za su ba mu baba gobe da asuba ya ji. Zama tai akan kujera tana share hawaye. Mama ta kafe ta da ido ta ce, "Daga ina kike Bilkisu? Kin kai ma Balaraba kuɗin nata?" Wani irin bugu zuciyar ta ya shiga yi, hakan ya sa ta ƙara fashewa da wani sabon kukan ta ce, "Mama, wallahi faɗuwa ne, na ma ji ciwo a kai." Kallo mama ta bi ta da shi, gashi ta yi wani irin mungun dance. Hakan ya sa ta ce, "A ina kika faɗi? Ina jakanki? Ina kuɗin da na aike ki da shi?" Tashi ta ya tsorace ta yi hanyar ƙofa, hakan ya sa mama ta bi ta da kallo. A tsorace cikin kuka ta ce, "Kuɗin na cikin jakata, na bar ta inda na faɗa, amma gobe da safe zan ce ma Muji ya kai ni na ɗauko sai mu kai mata." Hawaye ta ƙara sharewa tana kallon ta ce, "Ki yi haƙuri don Allah mama." Da sauri ta juya ta fita daga ɗakin, nan ba ƙaramin aikin mama ba ne ta make ta, nan akwai ta da sauran hannu. Ɗakin Umma ta shiga, aiko duk hankalin Umma ya tashi, a nan ta kwana. Wuraren 8:30 ta shigo ɗakin nasu, lokacin su Laila har sun daɗe da tafiya makaranta. Mama ta samu tana linke kaya a falo, a ɗan tsorace ta wuce uwar ɗaka. Doguwar riga ta ɗauko daga Ghana Must Go ta na atamfa kore, sannan ta ciro milik hijabi da ya kai mata har kusan ƙasa ta saka ta fito ta samu mama inda ta bar ta. A hankali ta ce, "Mama, zan je gidan baba, daga nan sai Muji ya kai ni na ɗauko jaka na kai kuɗin." Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Sai kin dawo." Fita ta daga ɗakin, ko da ta fita wajen gidan baba ta ce ma baba za ta, hakan ya sa bai hana ta ba. Samun baba ta yi a gaban murhu tana dafa dukan shinkafa da wake. "Baba, ina kwana? Na ga keken Muje a waje, yana ina?" Kallon fuskar ta baba ta yi ta ce, "Ya zaga bayan gida, yanzu zai fito. Mai ya samu idanuwanki suka yi jajir haka?" Zama ta gefen baba ta goge hawayen da ta ji ya gangaro mata ta ce, "Faduwa ne, na bar jarkata wurin kuma akwai kuɗin mama a ciki da ta ce na kai ma Balaraba dillaliya."
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mataye, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga naku Mallaka mai laƙani da ɗan kyashi. Wannan kakan ɗan kyashi ne, cirnaka ne.
Mallaka ce, na rantse da Allah. Wallahi, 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 duk mace da ta yi amfani da wagga mallaka ɗan kyashi, duk mace da ta yi amfani da shi, in Allah ya duniya don manzo za ta sami mijinta a tahin hannunta, amma ban da walakanci. Mallaka ce, bismillah za ka yi ka matsa ta. In Allah ya yarda sai ka zazzaga sau uku sai ka matsa ta. To in sha ma Allahu rabbi, in dai aya Allah gaskiya ne, asiri gaskiya ne, to da yarda Ubangiji walakanci kuma ya ƙare kan mace. Amma ke kakki amfani da shi don kirama. Ɗan kyashi ne, in kika matsa shi ya tsillike ki, ya tsilliki miji. Dan Allah yar uwata, ina saida mu mace, ina saida mu namiji. In mace tana kuntata mu namiji bai gane makanta, ina ba namiji ta yi shaha ga azzakarin shi saru da mace, in Allah ya yarda za ta bi shi sau da ƙafa. Kun mace, in namiji yana miki walakanci, na saida miki shi, da yarda Ubangiji ko hitsari za sai ya ce miki wancan na ta hitsari. To mallaka ce wadda in kika san kika matsa ta, ko da kun samu matsala da miji ran nan kake hashin kwana aure, aikata za ki ga canji. Dan kyashi ne, ya tsillike ki, ya tsilliki miji. Mallaka ce sadida, mallaka ce ta hita hankali. Yadda kika san ɗan kyashi ya tsillike ki, ya tsillike miji, haka waga mallaka take. Masha Allah, masha Allah. Sai an jarraba, ko da kuɗinka sai da rabanka, kuma sai an jarraba akan san na ƙwarai. In masu sari muna saida musu ga babbar kwalba su ɗura da kansu. Masu sayan guda guda muna saida musu ƙarama. Kuma in mutum da halin shi, ko babba ce sai mutum ya sai in shi na da hali. Amma akwai biyan buƙata. Wallahi akwai biyan buƙata.
Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 09124271180. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 07032494999. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55. Mun gode.